Madina shi dai ne birni mafi girma da kima a duniyar Musulunci, kuma wuri na farko da mafi yawanci mahajjata ke yada zango a duk lokacin da suka iso ƙasar Saudiyya domin gudanar da aikin hajji ko umra. Mahajjata daga Najeriya dai na ci gaba da bin sahun takwarorinsu daga sassa daban-daban na duniya, inda suke isuwa birnin na Madina tare kuma da samun gagarumin tarba daga jami'ai na hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa da kuma masu kula da masaukan baƙi. Kasancewar sun huta, mahajjatan sun dukufa ga gudanar da ziyarce-ziyarcen muhimman wurare a birnin na Madina da kewayensa. Wannan shi dai ne masallacin Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke birnin Madina. Masallaci na biyu mafi girma da kadari a addinin Musulunci, kuma shine wuri na farko da mahajjata ke kai ziyara daga ɓangarora daban-daban na duniya yayin da suka zo gudanar da aikin hajji a ƙasar Saudiya. Muhimman wuraren da mahajjatan da ke kai ziyara a masallacin Manzon Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke Madina sun ƙunshi kabarin Manzon Allah da na sahabbansa biyu, Abubakar da Umar, da Rauda, kazalika da makabartar Baki'a. Mahajjatan kuma suna kai ziyara a masallacin Quba wanda ke birnin na Madina.
Shi kaɗai ne masallaci da aka kassase masa sallah ka samu ladan umra. Na biyu kuma masallaci ne wanda ya tabbata cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gina tare da sahabbansa, wanda shi ne masallaci na farko a tarihin Musulunci.
Sauran muhimman wuraren da mahajjatan ke kai ziyara a birnin na Madina dai sun ƙunshi inda aka gwabza yaƙin Uhudu, kazalika da makabartar da aka bizne sahabbai 70 da suka yi shahada a wannan yaƙi.
Wallahi babban darasin shine ka tuna cewa waɗanda suke kwance a nan fa sahabbai ne. Duk duniya ba wanda Ubangiji yake so fiye da su idan ka cire annabawa. Amma kuma me, sun mutu. Don haka ka san kai ma wata rana za ka mutu. To don haka gara ka samu soyayyen Ubangiji ka mutu ka zama cikin waɗanda Ubangiji zai sanya su a cikin la khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Mahajjatan da da daman su sabbi ne sun bayyana matuƙar farin cikin su da wannan ziyara.
It's fantastic.
Na kalli babban jarumta da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa suka yi na wajen wato tunkarar abubuwan da za su ba wa addinin Musulunci kariya.
Sahabbai sun yi aiki saboda yanayin rana da ayyukan da suka yi. Sahabbai sun yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun kafa musuluncin nan, mu mun zo muna cin bulus.
A halin da ake ciki dai, an shata cewar rukunin farko na mahajjatan 'yan Najeriya za su bar birnin Madina zuwa birnin Makka a ranar Talatan nan 13 ga watan Mayu da muke ciki. Daga Madinatul Munawwara, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.